أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda suke bibiyan mu a kafafe na yada bayanai irin na zamani, kuna tare da waɗannan matasa wanda ni, kamar yadda kun riga da kun sani, sunana Mahmud Bashir As-Salafi. Sannan tare da ni akwai, ka faɗa mana.
Muna tare da Ibrahim Alhassan Sa'id Adam Jos.
Daga wannan wato fili namu mai albarka, fili na mu tattauna. Ka san malam fa mu tattaunan nan yana tada yan bidiya hankali ba ɗan kaɗan ba, wallahi yana tada musu hankali. So wannan kamar wani fili ne wanda muka buɗe wajen ganin cewa mun tattauna abubuwa wanda 'yan ɗariƙu da sauran masu aƙidu suke ƙoƙarin shigo da su cikin addininmu. Mu tattauna a kansu, mu yi bayani in ta kama.
Wato akram kallahu, na fahimce ka 100%, kamar yadda dama muka tsara wannan tattaunawa. Abinda kake ƙoƙarin fitowa masu kallo, kamar yadda dama shine sharinmu, shine wato da yawa fa akwai 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'an da ba su san me ke laɓa a cikin bidi'ar ba. To za mu fito musu da abin fili, in sun runguma a haka mu bayyana musu su kafirai ne. Idan kuma sun yadda ba su yadda da wannan abubuwan ba, to idan suka ji muna taɓa wayannan su ja bakin su shiru, ba da su muke ba.
Ba da su muke.
Ni wannan shi ne magana ta gaskiya.
Ai malam, wannan dalilin ne yasa in baka manta ba, karatun da muka yi jiya ana yi wata magana.
Ƙwarai da gaske.
Amma na ga kamar mutane ba su lura da maganar ba.
Ƙwarai.
Kan cewa zan sanya karatun Jawahirul Rasail.
Ai baka taɓa magana da ta burge ni kamar wannan ba, saboda malam nan ne za ka fito ka bayyana musu a cikin Jawahirul Rasail, in ban manta ba, Shehu fa da bakinsa ya ce ana tuhumarsa da abubuwa guda 10.
Tabbas.
Kuma 'yan Tijjaniya 'yan uwansa suke tuhumarsa.
Suke tuhumarsa.
Na farko kafirci. Na biyu kawo addini abin da baya ciki. Sannan na uku ana zargin shi zina.
Fasikanci.
Da fasikanci. Dukan shi ya faɗa da bakinsa.
Kwarai kuwa.
To kaga ko mutumin da ake zargin shi da kafirci shi zai koyar da kai addini?
Kuma wato abin da zai baka mamaki ko, ba fa mu ahli sunna ne malaman mu suke wannan magana ba. Ƴan uwansa wanda suke cikin aƙida guda
Haka ya rubuto a cikin littafin. Kuma ni ka san me ke daga hankali? Duk wa'azi na baka manta ba, karɓar kallon kai shaida ne. Bayan na gama bahasi kan littattafan su na kafa hujja, sai na ce duk wanda na wa shari bai zo ya tuhume da ko ya kai ni kotu ko ya sa an kama ni ko ya zo ya yi kalubalance ni ba, Allah ya tsine mai albarka. To yanzu sun fi zaɓen tsinuwan Allah akan kalubalanta na kenan.
Wallahi.
Ta ana bata ma suna, kai da za ka damu ka kare mutuncinka, ni da nake bata ma suna ni nake damuwa da mutuncinka, har nake tsine ma idan baka kare mutuncinka ba. Wannan ya nuna ma.
To akar makalla, ka hakan me yake nunawa? Wato hakan yana nuna maka cewa ba hujja ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Domin yanzu malam, wannan maganar da kake, idan da ni kake wa ko da tuna maka ka a kotu.
A kai ka ai masanin dokar kasa ne, yanzu aka ce min section kaza. To ni kai na tsoro kake ba nan kana wannan.
Wala ba da tuna maka ka a kotu.
Ni yace kake baka daga ma hankali sai kana yanko dokar America, nace wannan to Najeriya ma ka tsallaka har America. Ka san dokar nan da ka bayar na wanda idan yarinya ta zo, idan mutum zai zina da yarinya a gidansu, babansa ya kore su zai da na yi maganan abun bari ranar ina huɗu ba na yi
14th Amendment kenan, section 1 na American Constitution.
To fa. Sake maimaita mana, ban ji ba.
14th Amendment, section 1 na American Constitution cewa Yawwa, in mutum ya haura 18 years to ya yi reaching din age of puberty.
Ita ce wannan dokar. To ni ai muna tafiya mota kana hira ina kamar ina bacci, da kuma muka hau jirgin nan kan masako, within those minutes da kake ta magana, ni a lokacin kawai na haddace abun, amma da na hau mumbari ina caji kawai na ji ina sakan zance, kuma ikon Allah, Allah ya ban nasara, ya ga abun kuma ya je kunnuwan mutane mabambanta.
Wala ya kara maka lau yan dariƙa ta ƙare musu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma alal haƙiƙa ba su da hujja akan abubuwan da suke yi, illa iyaka son zuciya ne yake ɗiban suna wani abu.
Iyazu billah.
Allah ya gaya mana, dukkan wanda zai ƙi bin son zuciya to wallahi zai rabauta.
Ƙwarai da gaske.
Dukkan kuma wanda zai bi zuciya, dukkan wanda zai bi zuciyarsa ya ci ya bi son abin da zuciyarsa take so a masa, na rantse da girman Allah karmaka Allah ba zai tsira ba.
Wato
Allah ya gaya wa Annabi Dawud wannan maganar.
Na'am.
Allah ya ce masa wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah.
Ƙwarai da gaske.
Kada ka kuskura ka bi abin da zuciyarka take ƙawata maka, in kai haka sai ta raba ka daga hanyar Allah subhanahu wataala.
Na'am. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina
An dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. To haka al'amarin ga to ɗan ɗariƙu ba su da hujja.
Afara'aita allazi kafara bi ayatina, kar ka ga mutum da dukiya dan yana bid'a yana shirka, suna ta zuwa Madina ana bautan annabi a gurin, su je su ce annabi a mana kaza.
Eh.
To Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Attala al-ghaiba.
Ghaiba amin takhadha inda ar-rahmani ada.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To malam, hujja ta ƙare mai yan ɗariƙa.
Ƙwarai da gaske.
To amma kullum zaka ji suna bambami, ai su ne masoya annabi, su ne kaza, alhalin kuma asalin masoya annabi su ne masu da'a.
To ni ina da tambaya guda ɗaya. Wai shin malam, kai Allah kai muka fara Jawahir Rasail ɗin.
Amin malam.
Shin za mu ga maya suka ɗauki annabi?
Yawwa.
Ni kawai wannan gurin nake so a zo, sai mu ga ina soyayyar. Sannan bayan an zo nan sai mu ga kuma shi Inyasi me suka ɗauke shi. Ka san wato idan mutum ya karanta fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya wal Ifta, sai ya buɗe yana karanta alqadiyaniya, wacece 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 Tijjaniya, firaq.
Kallabiya, sauran firaq ne da ake da su.
Idan ka zo kan Tijjaniya ka ji an ce ma min ashaddal firaq kufran wa dalala
Wabtida'an fi dinillahi
wabtida'an fi din la hawla malam da na karanta wannan abin sai na ce to tsaya, in dai dan magana nan da in ya sai ne, ai ga wayanda ga yan faira ga waye, me yasa ba faɗa ka ba?
Haka ne.
Sai da ka wannan littafin da muka zo kana bahasi kai, ina gefe kana tsagayo abubuwa ina haƙaitowa, sai na gane illa da ɓatar wanda in ya yayi. Duk duniya ba ya ɗagutun da ya wannan abin ba.
To ai malam, ka gane akwai tafsirin sa da yi fi riyadut tafsir lil Qur'anil Karim. Wannan tafsiri ne wanda Inyasi ya rubuta da kanshi.
Kamar ka fara bani labarin littafin, ina ga shine wanda ya zo ƙarshen Suratul Muddathir wajen wasu ya baka faɗahir ya magana akan ɗage wando.
Farkonta.
To kaga zagin mu da suke kan ɗage wando gashi cikin tafsirin malamin su, ashe ƙarya iskanci suke.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To malam, ba wannan ba, da ya zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, sai ya ce wai annabi Musa da ya ga Allah, da ya wai da ya ga Allah, wai sai ya yi me suke kira abin?
Faniya.
Wai sai ya fana'i.
Wa faqada.
Wai sai shi la haula wala quwwata illa, wato shirkar da sun fara daga annabi Musa, yanzu kuma gashi dai kowa na fana'i, su dan anti ma na fana'i.
Kowa. To ai malam, ka gane wato ai Wasila ce.
Cikin tafsirin wai Qur'ani aka saka wannan ba. La haula wala quwwata illa
Ka gane wai la ilaha, ba abin da za a bauta ma, illa ana, face wannan abin ni ne.
Inna lillahi.
Wannan ita ce fasarar da suke masa.
La
Don haka idan ka ɗauki wannan littafin, wannan ba Riyadus Salihin ba ne ba na Imamu Nawawi, idan ka bauta wa wannan littafin to Allah ka bauta wa a fassara ta yan ɗariƙu.
La haula wala Ita ce fahimtar fana'i.
Kuma wannan ita ce ita ce fahimtar Inyas.
Ita ce.
Domin cikin tafsirin Safir Riyadu Tafsir din ya kawo mujalladi na 4 shafi na 82 ƙarƙashin faɗin Allah wannan da ka kawo.
La haula wala quwwata.
Cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga annabi Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri.
wa aqimis salata
To wai da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa annabi Musa wannan magana, da annabi Musa ya ji wannan zancen.
Kuma malam, Ka san me zai
Ka fahimta? Wai da annabi Musa ya ji zancen kawai faniya wa faqada wa lam yabqa shay'un min Musa.
La haula La haula La haula. To she ni baka san me yake ban tsoro ba. Wannan aya da Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri, ayar gaba fa aya ce mai tsoratarwa. Magana ake kan tashi alƙiyama, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha.
Litujza kullu nafsin bima tas'a.
To yanzu a lokacin da yake wannan aikin ya san me zai je tarda a kabarin nan kuwa?
Karmaka Allah, san zuciya kenan ai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Duk abin da aka gina shi akan son zuciya.
To akramaka Allah, kar mu ɗau dogon lokaci. Yanzu kaga muna da programs a gaban mu. Ga kuma karatu da za mu je misali ta tafai mu yi gaban malama wanda muka yi tsari da kai. Nan da zuwa sati nawa kake ganin ya kamata mu dukufa karantar da littafin nan, domin wannan fardu ain ne akan ni da kai, idan kifaya ne akan wani.
Haka ne.
Ga Malam Albani da ke Kano.
To akramakallah, wannan karatun nan da 3 weeks ya kamata mu fara.
Yayi kusa, ka san me yasa?
Na'am.
Yanzu idan muka je za mu yi karatu na kullum littafi guda, a lalace muna buƙatan kwana 5 don yin littattafai guda 5 da muka siyo ɗin nan. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kwana 5, kar ka manta dole mun dawo Kaduna.
Haka ne.
To a kwana 5 ɗin nan kuma ga jarabawa ka.
ga wannan kuma Ga jarabawa.
Kuma ga wancan taron.
Haka ne.
Ga Ghana.
Kaga abin nan dai, malam, dai kai wata.
Zai kai wata. To kawai mu bar shi sati 6, a lokacin duk wani alkawari da muka yi mu closing before then.
Ko sama da wata ma. Kwarai kuwa.
Allah ya nuna mana wannan lokacin.
Nan da 6 weeks insha Allah za mu fara Jawahirur Rasail.
Assalamu alaikum wa
Mu tada wa 'yan biɗa hawan jini.
Ka san ni tsoron ka nake ji.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan sunna.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka kuma ya ƙara kiyaye mu.
Amin, amin.
Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.